Na je biki ne.
Biki? Kuma war haka zaki damu? Bikin wa kika je? Kuma ke da wa kika je bikin?
Ni kaɗai.
Ke kaɗai? Kina tunanin ban ga lokacin da aka aje ki ba ne? Ko ban ga wanda ya aje ki ba?
A'a. Lafiya? Me yake faruwa?
Ki duba miki gani, Hajiya. Wai yanzu ƙarfe 2n dare za ta tashi ta dawo gida, sannan wai na tambaye ta ina je, wai biki. Wani irin biki ne za a zo ƙarfe 2n dare? Kuma na tambaye ta wasu cewa ita kaɗai ta je. Bayan na ga wanda ya aje ta, wannan iskan yaron ne ba, Anwar.
To dan menene zaka takura mata? Ka san tsakaninta da shi? Ina ruwanka da su?
Haka ma zaki ce?
Eh.
Dole ni abin ya dame ni. Ba don komai ba saboda jini ɗaya ke gudu a jikinmu. Ƙanwata ce. Dole in kishin irin wannan halin in za a sata a ciki. Amma ke abin ba zai dame ki ba, tunda ke auro ki aka yi.
Ni kake gaya wa haka? Tun kana ƙanƙaninka, tun kafin mahaifiyarka ta rasu, nake tare da kai a cikin gidan nan. Amma shine har ka iya buɗe baki kake gaya min haka?
Saboda na gaya mata gaskiya? To yanzu na fara faɗan gaskiya in dai a gidan nan ne. Yanzu na fara gaya mata gaskiya. Sai dai in za ki kashe ni, ki kashe ni.
Ba a son gaskiyar taka.
Assalamu alaikum. Sannu da hutawa, Hajiya. Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Sannu, ya ƙoƙari.
Lafiya. Me ke tafe da ke fa?
Na ranki ya daɗe, na zo ne ko da wani aiki da zan dinga miki. Ɗan wajena ba shi da ƙoƙarin nema. Shi ne ce ko za ki duba min wani aiki da zan dinga yi a gidan nan kina biya ni.
A'a, ai ba mu da wani gurbin aiki a gidan nan. Gaba ɗaya muna da ma'aikata, duk sun abin nan, suna da yawa.
Hajiya, ki taimaka ki duba.
Eh? A'a, ai babu ne, ungo gashi kya je ki ci abinci ko? Anshi, anshi, karɓi. Karɓi mana. Anshi dai tukun.
A'a, ki bar shi kawai.
Kin rena ba za ki ansa ba?
Ba na raina ba ne, saboda yau in na zo kin bani, gobe na zo kika bani, jibi kuma wa zai bani? Dama ina nema ne saboda yara na marayu ne, mahaifinsu ya rasu, ki taimaka min Hajiya.
To ai na ce miki babu aiki a cikin gidan nan, babu gurin aikin. Don haka sai dai ki tashi ki je ki ƙarata haka nan da tsiyarki, haka kuma za ki ƙare.
Hajiya, Allahn da ya baki, shi zai bani. Allahn da ya baki ba wai baya so na ba ne ni ma ya bani haka, in Allah ya yarda Allah zai bani. Na baki lafiya. Na baki lafiya.
Hajiya, kin aika in zo?
Eh. Kwana biyu lafiya kuwa? Ina ka je?
Wallahi na ɗan tafi Abuja ne ɗan bige-bige, Hajiya. Kin san abun sai da haka.
Wato abin da ya sa na kira ka, sarƙa ta ce ta gwal na nema na rasa. Kuma na san kai kaɗai ne a cikin gidan nan kake mana ɗan taɓe-taɓe.
Sarƙa?
Eh.
Ke fa da bakin ki ce kwana biyu bana nan. A kwana biyun ne sarƙa za ta zo wajena? Ab, ai kuwa na ga Aminullah ya ba wa yarinyar nan sarƙar nan.
Wace yarinya?
A, yarinyar da suka zo nan kika kore su?
Wace?
Ƙwarai.
Wace yarinya? Ban gane ba.
Yarinyar da suka zo nan kika kore su da uwarta?
Eh, eh.
To na ga sarƙa a wuyarta.
A wuyanta?
Kuma Aminullah shi ne ya ba ta wannan sarƙa.
Ai ko zan ci mai mutunci. Bayan rashin mutuncin kuma na raba shi da yarinyar, ya sata min sarƙa ya je kai mata?
Wallahi Hajiya, yadda yake so ya tozarta ki, ke ma ki tozarta shi.
Ni na san abin da zan yi.
A to.
Ƙyale ni da shi kawai.
In baki wani abu ya rage naki.
Amma alaikum salamu. Eh?
Lallai bayanan da kika ba mu Gaskiya ta fito. Mun samu wannan sarƙa a gurin wannan yarinyar ne.
Ƙwarai yallaɓai, ita ce. Wannan yarinyar ita ce ɓarauniyar sarƙarta.
Hajiya, wallahi ni ba ɓarauniya ba ce, ki yi haƙuri.
In ba ke bace ba, to ya aka kika samu wannan sarƙar?
Hajiya, da Allah ki yi haƙuri ki karɓi sarƙar ki, kar ki tozarta ni. In aka rufe ni, me mutane za su ce a kaina?
Yallaɓai, a tafi da ita, in ya so ta mutu a can ma.
Hajiya, ki yi haƙuri.
Tashi mu tafi.
Assalamu alaikum. Barka ne. Me ke faruwa?
Ya dace. Wannan yarinyar ake zargi da satar sarƙa, kuma bincikenmu ya nuna sarƙar nan a hannunta aka samu ta.
Wannan sarƙar? Ai ni na bata wannan sarƙar da hannu.
To amma a bisa statement ɗin da muka ɗauka nata, bata mentionin sunanka akan wannan sarƙar ba.
Kun san yarinya ce mai kawaici da kuma kunya. Ba za ta so ta sako sunana a cikin irin wannan abun ba. Gaya miki ne dama ban yi ba, Hajiya.
Yallaɓai, ku je shikenan. Ba komai.
Allah ya kiyaye na gaba.
Amin.
To.
Ga sarƙarka. Amma fa dan Allah kar ka yi tunanin ni ɓarauniya ce. Ni ba ɓarauniya ba ce.
To ke ba ɓarauniya ba ce, aka yi sarƙar ta shiga hannunki?
Wallahi yayana ne ya yi sana'a ya siya min. Kuma amma na yi mamaki da Hajiya ta ce nata ne. Kuma dama ni ina yawan ganin shi da wannan mutumin gidan nan naku, Junaidu.
Yayan naki? To amma me yasa baki taɓa gaya min ba?
To ai ni ba na shiga al'amuran gidan.
To na ji. Amma fa gaskiya babu yadda za ki fita da kanki daga wannan magana cewa ke ba ɓarauniya ba ce.
Wallahi ni ba ɓarauniya ba ce.
Ke ba ɓarauniya ba ce, amma kin taɓa yi min sata ai.
La ilaha illallah, ni? Dan Allah kakka min sharri, ni ban taɓa maka sata ba.
Kin taɓa yi min sata.
Ni?
Eh.
Wallahi ni ban taɓa maka sata ba, me na sace maka?
Kin sace min zuciya, ko ƙarya ne?
Aminallah, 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 Aminallah.
Salamu alaikum.
Allah. Lafiya yau a gidan nan?
Lafiya ƙalau. Akai.
Ba ka yi fushi ba?
Ya zan yin fushi saboda abin da kake so ka yi fushi da shi?
Kaga, dan Allah ka yi haƙuri. Dama na so in baka haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya wanda yayan mu ya maka. Ka yi haƙuri.
Ba komai. Ba zan iya fushi da ke ba. Ba ki ga irin wannan farar fuska, irin kyan nan da Allah ya miki ba, in je kuma in cuci kaina in kasa controlling kaina.
Kai ba za ka daina irin wannan magana ba.
Wani irin gaskiya? Ai gaskiya ba ta ɓuya. Ke ba ki ji wani ƙamshi da jikinki yake ba? Eh? Wani ƙamshin annuri ka.
Kai! Me ka?
Me? Ba wani abu ba ne.
Eh? Ya ce ba wani abu ne, me kake ƙoƙarin yi?
Daman ya zo ne ya baka haƙuri akan abubuwan da suka faru kwanaki.
To.
An yi magana, bari in kawo maka ruwa.
Ok, ba damuwa zai.
Okay.
Salamu alaikum.
Ah! Lafiya?
Ba komai, irin kin san muna tare da wacce aka ɗan saba. Ba komai wallahi.
Kin gane zamewa sai kawo.
Okay.
Ban ja maka kunne ba, ban gaya.
Ƙara zuwa gidan nan wajen ƙanwata. Ko ban gaya ma ba? Me ka zo yi?
Ba wani abu ba ne ka ni daman na zo mu dan samu zama da kai saboda ina so mu fahimci juna ne.
Ba wani wata fahimta da za mu samu tsakanin da kai. Saboda na gama tsayawa na karance ka, na fahimce ka, na kuma san inda ka sa gaba. Ka gane ko? Ka gaggauta fita ka bar gidan nan.
Korar kare kake min a gidan nan? Inda kake tunanin kai ɗan gata ne, haka ni ma ɗan gata ne. Yawwa. Ba wai dan na zo wajen ƙanwarka ba, in ban da so ba abin da zai sa in tako cikin gidanku.
In kana da gata, da za ka yi mutunci. Duk mutumin da yake da mutunci ya san mutuncin kansa, ba zai ɗauki ƙanwarsa ko ƴarsa mai mutunci ya baka ba. Saboda kai da mutunci kun yi hannun riga. Ka gane ko? Saboda ka fita ka bar gidan nan.
Ba kai ba, babu wanda ya isa ya raba ni da yarinyar nan, kuma zan da cikin gidan nan.
Haka kake tunani?
Kai yanzu duk irin marin da kake sha a gidan nan, amma ka ki ɗauke niyyarka ta zuwa?
Ba zan ɗauke ba, su ba ƙarya ba ne. Kuma zan da cikin gidan nan, kuma zan zauna, kuma zan tafi da ita. Kuma zan dawo.
Kumatinka ko zai gaya maka.
Amin wa alaikum salam. Lafiya kalau wallahi. Ya gida? Sannu. Ah. Ina Sumayya na ganki ke ɗaya?
Ah, Sumayya kuma, Sumayya rabona da ita tun jiya fa.
Me?
Yi ni yanzu ma zuwa wajenta ne in ba ta ɗin nan ta riƙe kamar yadda dai aka saba.
Ce mun ta yi tun safe kuna tare da ita a gidanku.
A'a a'a, Sumayya rabona da ita tun jiya.
Shikenan.
To sai an juma.
Da. Yau me zan gani? Kai kai kai. Yau me zan gani? Me kuke a nan? Umma! Umma! Ki fito ki ga abin da ya fi ƙarfin idon ki. Ga kwarto a gidanki yau. Umma, subhanallahi, jama'a ku zo ga kwarto jama'a a gidan kwarto. Ga shi nan.
Ba inda sani ina da gaskiya ta ina zan je.
Jama'a dan Allah ku shigo. Yau ga kwarto a gidanmu, la ilaha illallah. Kwarto a ina?
Kun ga, ku dakata, ku dakata.
To me ya kaga gidan mutane har cikin gida har ka shiga ka zauna?
Akan me zaka ce min kwarto? Me nayi?
Me ka haka gidan mu har ka shiga lungu da kanwata?
To kai ban da tsabar rashin mutunci ka faɗo gidan mutane har cikin lungu, wannan adalci ne dan Allah dan Annabi malam?
Ku kwantar da hankali. Ai bayan ni da ita akwai Allah, ko kuwa? In kuma zuciyarka a tsarkake take, ba wani abu zaka yi tunani dan ka keɓe da mace.
Yanzu kai saboda Allah bawan Allah ta asar da zaka min kenan, ka zo ka ɗauki yarinya ka zauna da ita a cikin kango saboda Allah.
Wallahi umma ba abin da na sa a rai, ba abin da
Umma daɗin baki ne, ba wani wa'azi da zai mana, ke kuma munafuka ana magana ce shiru.
Ni dai abin da na sani shine in Allah ya yarda Sumayya ita ce matata. Magana da ke tsakanin da ita ke.
Yanzu kana nufin cewa za ka aure ta ne tsakaninka da Allah da Annabi?
Ƙwarai kuwa, ita zan aure tsakanin da Allah.
Ya za ka yi haka? Ya za ka yi haka? Kai tun da ka san zai aure ta bai kamata ka yi haka.
Yanzu ka kwala wa mutane ihu haka. Yanzu dan auri rashin mutuncin da za ku mun kenan, muna tare da ku za a ci mutunci na kuna gani? Rashin mutuncin da za ku mun kenan? Haka ne. Zan yi maganin ku ɗaya bayan ɗaya.
To alhamdulillah. Ita dai wannan abin da gaske take, insha Allah sai a je a kira kawuninta sai a zo a yi magana. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To wallahi sai dai bayan raina wannan auren mu ga yadda za a yi auren nan. Dab! Lallai.
Na bugawa har kaiya dan ba a raina.
Na za ku. Ina so ka yi wani abu. Wannan yarinyar ba kai saka lalata mana ita ba, ka gane ko? Daga yau sai yau ba kai ba ƙara zuwa gidan nan. Ɗauki jakarki. Ɗauki. Za ka bar gidan ko ba ka bari ba? Ko sai na ƙara ma.
Lafiya?
Wai Hajiya, saboda tsabar rashin kunya da rashin mutunci, yarinyar nan har ta yi girman da ta san wai ta ɗauki jakarta ta sa kaya ta bi saurayi su tafi. Abin ba da ta yi kenan ba dan Allah ya kawo ni ba.
Ina ruwanka? Ka san tsakaninta da Anwar? Shi ne har za ka riƙe ta?
Wannan yaron ne fa Anwar, ɗan iskan yaron nan. Ba abin da ban sani game da yaron nan ba. Na farko ba mutum ba ne mai mutunci. Ba iya riƙe amana zai yi ba, na san shi sarai.
Ya sa ka ce zai zubar wa gidan nan mutunci, dan zubar wa gidan nan mutunci. Ai ni na san abin da nake yi, kuma wallahi tallahi baka san tsakanin soyayyar mu da shi ba. Ko ka ki ko ka so sai na bi shi.
Ba inda za ki.
Kai ma. Dan me za ka mare ta? A gabana? Har kai wane ne da za ka ɗauki wannan hukuncin ka ce za ka mare ta a gabana? Kar ka yadda ka ƙara shiga tsakaninta da shi. Ina ruwanka da soyayyarsu? Kuma dole ne ta bi shi. Ina ruwanka? Kar ka manta, kai fa ba nono na ka sha ba. Ita kuwa nono na ta sha.
Aminallah, Aminallah.
Ina son je saboda akwai aiki da zan ɗan kammala ne. Bayan na kammala, insha Allah zan dawo.
Kwana nawa za ka yi in ka tafi?
To, hakikanin gaskiya ba wai daɗewa zan yi ba ne in naje. Kuma ina dawowa ina miki albishin cewa auren mu magana auren mu za a yi.
Ni gaskiya sai dai mu tafi tare.
Aiki ma kin san ba zai yi mu tafi tare ba ko kuwa? Eh? Ki haƙuri, ki dai ki min addu'a Allah ya dawo da ni lafiya. Kin ji ko? Sai na dawo kenan. Kin ji ko? Sai na dawo kenan.
Allah Amina da karjin tausaina.
Shi wannan Marcus ɗin sai ya dinga tafiya.
Marcus! A'a, wai me haka ne dubu tebur ɗin ana ta jiran ka?
Hajiya.
Marcus!
Duba abin da aka rubuta. Muddin Aminu Allah ya karɓo wasiyarsa, to fa gidan nan sai an raba shi. Ga can ya haɗa kayansa zai bar gidan.
Haba. Kai?
Wai kun ci abincin nan ko ba ku ci ba?
Wai tun ɗazu Marcus ɗin ya ƙi ya kawo.
A to bari in zauna ci. Marcus!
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 Amin, wannan wace irin magana banza ce za ka je ka sa a buga a jarida maganar hadda wani maganar rabon gado?
Gaskiya na gaji da irin wannan zaman kuncin da nake yi, saboda haka gwanda kawai a raba gadon kama gabana. Abin da ya fi min kenan.
To ko ka san idan har aka yi maganar rabon gadon nan asirin gidan nan ne zai tono?
To ba gwanda a raba gadon ba, in kwashi na in kama gabana akan tsaya ina ji ina gani. Ƙanwata ta jawo mana abin cin mutunci da kuma ɓatancin suna. Wanda kawai a raba sannan.
To ko ka san ko banki na bin mu bashi?
Banki na bin ku bashi. Har mahaifina ya rasu ni dai na tabbatar da cewa kwabo banki ba ta bashi. Kuka sai da kuka tattaro bashi kuma ku za ku san yadda ku biya.
To bari in gaya maka. Idan baka bar maganar rabon gadon nan ba ko za ka ga abin da zan maka.
To wai ina na ɗan taliki ka so nake da yake. To.
Wai ake ciki ne?
Wallahi da na je na samu lauyan na ofis ɗinsa, jama'a sun mai yawa, akwai mutane sosai a ofis ɗin, har kaina ciwo ya fara yi.
Ban gane ba.
Eto, abin da ya gaya min ce min yayi har in har muka bar Aminu ya sa hannu a wannan takardar, to fa za a samu matsala, kuma matsala babba, don gidan nan da ake ciki wallahi gwanjansa za a yi.
To yanzu ya kuka yi da shi?
To yanzu yaya za mu yi mu dakatar da Aminu daga sa hannun nan? Domin ko idan har muddin muka yadda ya sa hannu, to za mu shiga fa wani kangi ne wanda kin ga dai yanzu nan gidan nan ne kaɗai ya rage mana.
Don Allah da Annabi ka daina faɗa haka, sakatare. In Allah ya yarda haka ba za ta faru ba.
Eto, Hajiya, abin da nake so da ke, ba na so in ga kina ɗaga hankalinki. Ki kwantar da hankalinki. Mu ne fa yin iskan garin nan ba. Mun san lunguna-lunguna da muke bi muke iskanci. Mugun ɗan iskan nan Ado Oshere mai kashe mutane, shi ma yana ɗaya daga cikin abokanena. Kuma ni na san yadda zan yi da Aminullah, bai isa ya shigo birni ba har ya zo gurin da za a sa hannu.
Shikenan.
Ba na so in ga kuna an daga hankali. In Allah yadda a ɗan ban lokaci kaɗan ba zai gagara ba, tunda Ado Oshere yana nan. An gama aiki. Hajiya, wannan time bomb ne. Kin gan shi ko? Nan da awa 1 zan je in setting ɗin shi a cikin motarsa. Nan da awa 1 ina so ku biyo ni ku zo ku ga yadda zai tarwatse a cikin motar.
Yawwa, to bari mu haura sama ko in gani.
Yawwa. Yawwa Hajiya.
Gane maka ciki.
Sauri, ina jiran ku a nan, ina so, yawwa.
To, Allah ya kare ranka daɗe. Allah ya kare.
Aminullah, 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 Aminullah.
Allah amin, dawo dawo ka ji tausayina. Eh, Al'amin, kar da ka bar ni sahibi, kar ka tafi. Rashin ganin kashi za ya dagula min lamari.
Bari yin kuka, dole ce ta sa za na tafi, inda rai da rabo ke dai ki riƙe alkawari.
Dole ne na yi kuka, idaniya na ta zahaya. Kwanciyar hankali gare ni ba zai yi wahaya. Al'amin, jin daɗi ba zai yi ummai. In ka tafi ka bar ni ka karya duka alkawari. Al'amin, kar da ka bar ta zo ka share hawaye. Tun da dai kun dace sai ku riƙe alkawari.
Inda rai komai da ran da dai wazan dawowa, tafiya ba mutuwa ba ce kiyo ganewa. Ki fahimta so zuciya yake zaunawa, ko ba ma tare da juna zuciya na marari.
Al'amin, kar da ka bar ta zo ka share hawaye. Tun da dai kun dace sai ku riƙe alkawari. Daɗi da wuya bai kamata sassaka mun rabawa. Haka nan laifin wani ba za ya zama nan wani ba. Zan yi mamaki za ka bar ni za ka yi gaba. Ga ƙwaƙwalwa ta ruru, zuciya na turiri. Al'amin, kar da ka bar ta zo ka share hawaye. Tun da dai kun dace sai ku riƙe Share hawaye, tunda dai kun dace sai ku riƙe alƙawari.
Hanta da jini in dai da rai ba za su rabe ba, wannan dabiyar a gare ni za ta zamto riba. Dina kukan da kike gare mu bai komai ba, maimakon haka ki yi addu'a kawai ki yi haƙuri.
Al'amin, kar da ka bar ta zo ka share hawaye, tunda dai kun dace sai ku riƙe alƙawari. Ai hawaye ba zai tsaya ba ranar ramuwa. Alamin dawo za na baka riga ta guwa, da fura inna ta haɗa ta karkai makuwa. A fagen alƙawari zan so ka zamtattabari. Al'amin, kar da ka bar ta zo ka share hawaye, tunda dai kun dace sai ku riƙe alƙawari.
Ki riƙe salatin nan kada ki mantuwa, don kwashi ne yake maganin damuwa. Wanda duk ya riƙe salati na gaba ya faɗuwa. Allahumma salli ala khairil bariya bashari.
Al'amin, kar da ka bar ta zo ka share hawaye, tunda dai kun dace sai ku riƙe alƙawari.
Bari yin kuka dole ce ta sa za na tafi, inda rai da rabo ke dai ki riƙe alkawari.
Allah amin dawo dawo ka ji tausayina. Eh, al'amin, kar da ka bar ni sahibi, kar ka tafi. Rashin ganin kashi za ya dagula min lamari.
Amin Allah, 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 Amin Allah.
Al'amin, kar da ka bar ni sahibi, kar ka tafi.
Sumayya, haƙuri zaki. Ki haƙuri. Sai dai ayi addu'a Allah ya yafe masa dai Sumayya. Allah ya canja miki.
Zai sa miki wani cuta ma a cikin
Ki haƙuri. Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta.
Kowa ya riga san irin halin da ake ciki, amma haƙuri zaki. In kin saka kukan nan kuma sai wata matsala kuma ta sake ta. Da wanne za a ji? Da rashin shi ko da rashin lafiyar naki da zai sa?
Allah ya gafarta masa.
Kuma dan Allah ki ringa gaya mata ki ringa daina wannan kuka. Kukan nan ba shi da amfani, ba shi da amfani wallahi. Dan Allah dan Annabi ki bar kukan nan. Kin ji? Addu'a kawai zaki dinga mishi shine kawai tsakanin ki da shi, amma ba kuka ba. Kukan nan ba ta da magani, ba ta da amfani kwata kwata.
Hajiya, wayannan su ne abubuwan da muka samu lokacin da muka je gurin motar, kuma mun samu motar ta ƙone gabaki ɗaya. Amma abin da muka san mun iya samu shine briefcase ɗinsa da agogo da wallet ɗinsa da kuma hotonki. Kin gansu.
Inna lillahi wa inna.
Gentlemen, we are at the drawing board, and like you know, it's a critical assignment. And here we have to send Inspector Hafiz. He has done it before, and I believe he will deliver this time. Yes, sir. Inspector Hafiz, this is the house you are embarking on. This is where your mission lies. It's a big duplex with four-man quarters behind it as boys' quarter. And in it, we have Hajiya Binta. She is the managing director of the family company. And
She lives here. Next to her is the secretary to the company. He's another man you watch closely on. But have it in mind here that he has relationship with Ajia. Next here is Usna, a beloved to Ajia Binta, the only daughter, I guess. She loves her so much and can do anything just to suit her happiness. Okay. Next here is Anwar. He's a beloved boyfriend to Husna, and for that reason, Ajia Binta transferred the love she had for her daughter to him equally, though from a poor home. Here we have Jinaido, an elder brother to Ajia Binta, a drunkard and a gambler. And he's equally loyal to Ajia Binta in as much as she gives him money to gamble and drink. And here we have both the company's and personal driver to Ajia Binta. He's another person you watch closely on because as. And apart from that, this is Aminullah's picture. You match absolutely with him, no different. I'll give it to you for your research backup. And I must tell you, this case has national interest. And that's why I'm sending you as one of my best boy. And I believe you will deliver. I'm giving you that picture because it's your research material.
Inspector Hafiz, kuma ya kamata a ce in za ka tafi, ka tafi a siffar mutumin da ya kama da wanda ya ciwo.
Yes, it's right.
Ga takardun nan na riga na shirya. A nan za ki sa hannu.
To, da Allah lauya.
Eh?
Akwai wata takarda da ake shirya wacce idan za a ba mutum amana?
Eh, akwai. Na riga ma na shirya. Gashi nan ma power of attorney, sai ki sa hannu a nan dan ga shi sunan shi Anwar ɗin aure.
Domin ina son in ba Anwar ne amanar abubuwan.
Okay. Yawa. Yawa. Alhamdulillah. Yawa. Yawa.
Godiya nake, Hajiya. Godiya nake.
Awa, lalle kan kai ka tabbata kai ne ka cancanta a baka, a damƙa maka wannan amanar.
Samu ya fi iyawa. Mu dama ka san duk inda inuwa take fa a nan muke.
Haka ne.
Ina matuƙar farin ciki ga samun wannan.
Kar ka damu. Na san me zan ma.
Godiya nake, godiya nake, godiya nake.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai, waye kai?
Aminullah ne, ko biki gane ni ba?
Aminullah? Ba shi ba ne. Me?
Aminullah. Yayan mu da ya rasu.
Kai, kar ka shiga mana cikin gida mana.
Kai, waye ne ana mishi magana zaka shiga mana cikin gida? Anwar, je ka tare shi. Tare shi.
Hajiya, kawai ki kira police. Kira su kawai.
Jakara.
Gagagala kama mutane shi.
Yawa, hello? Ranka ya daɗe. Da Allah ku sauri ku zo gidan nan. Wani mutum ne ya shigo mana cikin gida haka kawai, wai shi shine Aminullah. Eh. Dan Allah ku yi sauri ku yi ku gaggauta zuwa. Na sa a rufe ƙofar da ya shiga.
Hajiya, suna zuwa?
Eh, ga su nan.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Yawwa.
Hajiya, ina mai laifin?
Yana ciki.
Yana ciki, ya ɓoye kai.
Ina ciki.
Kai, ina kake? Zo nan na ce. Zo nan, ƙara zo nan.
Ya kake min kiran kai? Kai min kiran mutunci bana. Sai in san ka mutunta ni ko? Cewa za ka yi malam zo nan.
Okay, please. Za ka yi ƙarasowa ma. Me kaka gidan mutane? Me kake a gidan mutane?
Aminullah sunana. Kuma ɗan gidan nan ne.
Aminullah.
Ba shi ba ne. Yallaɓai, wannan ba Aminullah ba ne.
Mecece shaidarka na nuna cewa kai ɗan gidan nan ne?
Kai me hujjarka na cewa kai police ne?
Baka ga an rubuta ba ne?
Kowa ma zai iya rubuta wannan a cikin rigarsa. Ka nuna min shaida.
Okay. I'm a police officer.
Ka ga wannan? Wannan ya sai tabbatar mar cewa ni
Yallaɓai, duba da wancan ka gani. Ya yi daidai?
Excuse me. Tabbas idan wanda yake jikin hoton nan ɗan gidan nan ne fa shine a wannan wallet ɗin.
Ban yadda ba. Kai, yallaɓai, ba shi ba ne. Ban yadda ba, wannan ba Aminullah ba ne. Ban yadda ba.
Officer.
To.
Kar ka yadda da irin wayannan mutane, irin international criminals ɗin nan ne, kar ka yadda.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To Hajiya, ke wace irin shaida za ki iya tabbatar mana cewa wannan ba ɗanki ba ne?
Ni ɗana ina da hoton shi tun da na san yana da wani tabo a nan ɗin shi.
To, ki kawo abin da za mu gani.
Ɗauko hoton ɗin. Ai da akwai hoton da yake da abin nan ɗin a jikin shi. Yana da tabo a nan.
Dama Hausawa sun ce kwana 99 na ɓarawo, kwana ɗaya na mai shi. Yau asirin ka ya tono.
Kan durowa fa na ce miki, yaya haka? Yana nan akan durowa, ki je ki duba.
Ki je ki duba kan dining table wajen durwan nan. Za ki ga album ɗin gida a gurin.
Yarinya, please. Bita.
Yanzu ranka ya daɗe, ka san akwai international criminal, kar ka fa bar sa fa ya tafi ba.
A'a, yanzu.
Gashi, ga abin.
Bawan Allah, za ka iya kwaɓe rigarka don mu ga wannan shaida da suka kawo mana a yanzu.
To ai a ƙa'ida bai kamata in kwaɓe kayana a cikin jama'a haka ba.
Kamar yaya? Ni ai uwa ce a wurinka, babarka ce ni, wannan kuma kanwarka ce, sai kowa ka riga ka ba wani abu za ka iya tubewa.
A cikin waye babanka?
Shi ne.
Please.
To shikenan.
I'm sorry, Hajiya. Duk wata shaida da za a iya tabbatar mana na kasancewar shi ɗan gidan da ne na gani kuma na yarda. So ba wani abin da zan iya yi. I'm sorry.
Yallaɓai.
I'm sorry, please. Let's go.
Ba ɗan gidan nan bane, ba Amin la bane wannan fa.
Lale da maraba Aminallah ɗan albarka, fatan alkhairi muke yi ma har da walima.
Lale da marhaba Aminallah ɗan albarka, fatan alkhairi muke yi ma har da walima. Gangamin mata har da matasa gana ku, ɗaguri naku ban haifa ba ya zama naku.
Gaskiya ne wannan, garkuwa a gare ku.
Ɗan gatan hajiya Aminillah ka ciri tuta.
Lale da maraba Aminallah ɗan albarka, fatan alkhairi muke yi ma har da walima.
Sanni yaya ni Husna ƙanwa a gare ka, ɗan uwa naka dawo na yo tarbarka.
Na jini a gurinka ko ƙwayar lelanka.
Kyakkyawar manufa yau yaya na ka cancanta.
Lale da maraba Aminallah ɗan albarka, fatan alkhairi muke yi ma har da walima. Gani sakatare ni ma na zo gaishe ka, tun mahaifinka yana da rai nake ƙaunar ka.